Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan kira malami na gaba, wanda shine Malam Sheikh Shehu Mansur Usman, ko kuma Shehu Usman Mansur. Dattijan malami ne, malam ka zo mato da kusa. Dattijan malami ne, bawan Allah, masanin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan gemun nasa tun bai fito ba, tun ya ɗan ƙanƙanin gemu yake kan wannan aiki, ke kan wannan da'awa. Gemun ya fito, ya baki, ya shaye ya ƙare, sannan ya fara yin fari-fari, har ya zo shi ya fari tas ya ƙare, har malam ya fara sa masa abubuwa na suna. Shi ne mai kenan, shi ne na lalle, duk ya cikin wannan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Malam Ali Yunus cikin karatunsa ya gaya mana cewar mutane da yawa sun tattaro daga garurukansu, suka bar gidajensu masu tsada da dukiyoyinsu da dabbobinsu da 'yan uwansu da iyayensu da matansu, saboda tsabar soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka taro suka tattare a garin Madina. Wannan ɗaya ce daga cikin sufa abin yabo na sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai da baka samu ka gansu ba, abin da ake so shine ka sanya soyayyar ka gare su, ko sannan ka zama to mai yawan musu addu'a, ka zama to mai fatan Allah Ubangiji ya haɗa ka da wannan mutanen da za ka yi ƙoƙarin koyi da abin da suke yi, sannan kuma koyi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu sake cin magana wurin wannan malami mai hikima, dattijo. Za mu ji menene ake nufi da wannan kalma dai har yanzu, annabi farin jakada. Wata Malam Ali Yunus ya nufi wurare daban-daban, to shi ma zai nufi wurare daban-daban domin ya ƙara tabbatar mana da me kenan jakadancin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake mai haske ne, sallallahu alaihi wa sallam. Malam, bismillah.
Alhamdulillah, wa salatu wassalam ala al-habib al-Mustafa Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Manyan malamai da 'yan uwa ɗalibai da suke a wannan wuri mai albarka, da kuma shi mai wannan gida mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɓangaren da zan ɗauka a cikin wannan kalma mai faffaɗar ma'ana, Annabi sallallahu alaihi wasallam farin jakada, shine ɓangaren halaye kyawawa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika yawan maimaita halayensa da kuma kyakkyawar sufofi ko kyawawan sufofi da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa yakan ƙarawa dukkanin masoyinsa ƙauna da soyayya da shauƙi zuwa gare shi. To amma kafin mu shiga cikin mawdu'in, abin da nake so mu ja hankalin juna a kansa shine a duk lokacin da ake faɗar halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane ɓangare na rayuwa, to mu rinka tunawa da ayar nan da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, da kuma faɗinsa wa in tuti'uhu tahtadu. Haƙiƙa wannan manzo akwai abubuwan koyi a gare ku a cikin halayensa, kuma lallai idan kuka bi shi za ku shirya. Wani al'amari haka yake, babu abin da ya jawo sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daraja da ɗaukaka a duniya da lahira, da tabi'ai da tabi'ut tabi'un, da duk wani wanda ya samu daraja, illa sai saboda koyi da kyawawan halaye na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kasancewarsa rahama ce ga talikai gaba ɗaya, waɗanda ma ba su yi imani da shi ba, idan suka ɗau wasu daga cikin halayensa suka yi koyi da shi, to za su ci moriya, za su ci alwashi, za su ci gajiyar wannan, su ci albarka wannan koyi da suka yi da shi a rayuwarsu ta duniya. Sai dai tunda ba su yi imani ba, ba za su samu komai a lahira ba. Saboda haka daga cikin abubuwan da a Sheikh Dr. Ali Yunus ya faɗa na haƙoƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da su akan al'ummarsa, wanda kamar bashi ne, duk da babu wanda zai iya biyansa alhairin da ya zo wa duniya da shi, ba mai biyansa sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Kamar yadda Allah ya umarce shi, ya umarci dukkanin manzanni ma su faɗa: "Qul ma as'alukum alaihi min ajr, in ajriya illa ala Allah. Qul ma as'alukum alaihi min ajrin wa ma ana minal mutakallifin." Ba wani lada da za ku bani akan wannan alhairi da na zo muku da shi, ko babu wata wahala, ba wani abu mai nauyi da zan ɗora muku. To amma haƙƙi ne da yake da shi a kanmu, kaɗan daga cikin haƙoƙi, mai koyi da waɗannan halaye nasa. Ambatan halayensa abu ne mai daɗi, mai sa shauƙi, mai sanya bege a zuciyar dukkanin musulmi. To amma a lokaci guda kuma abu ne mai hatsari. Kun san hatsarin? Hatsarin shine idan muka kauce wa koyi da waɗannan kyawawan halaye. Yanzu mu tara hankalin mu saurari kaɗan daga cikin waɗannan halayen nasa. To idan muka zauna kuma sai mu yi tunani mu ga, to a cikin waɗannan halaye nasu waɗanne muke kwaikwayawa, waɗanne ne kuma muke take su, ba ma aiki da su, ba ma kwaikwayon su? To kaga wannan ya zama hujja a kanmu, mun sani, mun take. Kuma yanzu nan aka karanta hadisin "Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba." Wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba mun hakika shine wanda ya bi. Malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa dangane da halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kowane ɗaya idan aka faɗa akwai hadisi da kuma kissa ma da ta faru da za ta ba da ta zama misali akan wannan. Amma saboda lokaci kawai zan faɗe su, mai ta lissafawa, mai ta lissafa, sannan kuma in muka koma gida mu auna da halayenmu mu gani, to a cikin waɗannan halaye na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaso nawa muke da shi a cikin kaso 100? Kowa yi wa kansa hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi wa kanku hisabi kafin a yi muku hisabi. Kashi 100 cikin 100, wanda ba wanda zai iya samun wannan, ko kashi 80 ko 60 ko 40. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana dace, ya ba mu ikon koyi da sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da halayensa na gari. An tambayi na Aisha radiyallahu anha ta faɗi halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce Alƙur'ani shine halayensa. Ma'ana dukkanin abin da Alƙur'ani yake umarni da shi, to wannan ya fi kowa bin wannan abu. Duk abin da Alƙur'ani ya hani a kansa, ya fi kowa kaucewa wannan hani na Alƙur'ani. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya fifita shi akan sauran halittu da fasaha ta harshe da hikima ta magana. Allah ya kai shi ƙololuwar daraja, wanda Allah maɗaukin sarki ya bashi baiwa ta tattaro magana ko ma'anoni masu yawan gaske a cikin 'yan lafazuzzuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kyakkyawa tsarkakakkiyar ɗabi'a. Lafazinsa lafazi ne tsaftatacce, mai bayani warawara, wanda kuma yake gwaggwaba, mai gwaggwabar ma'ana da kuma ingantacciyar ma'ana, ba tare da kuma ya kallafa wa kansa sai ya yi fasahar ba. Allah ne subhanahu wa ta'ala ya ba shi fasahar a cikin ɗabi'arsa. Allah ya keɓance shi da hikimomi masu banƙayatarwa. Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi dukkanin kare-karen harshen Larabawa. Saboda haka duk wani Balarabe da ya zo daga ƙabilar Azdi ne, daga Yaman ne, daga Tamim ne, daga Banu Asad ne, daga kowane ƙabila, yana yi masa magana da irin yarensa, kai ka ce shi ma ɗan wannan yankin ne na Larabawa. Kamar a ce yanzu ga Bahaushen da idan wani ya zo wajensa, in ba Sakkwace ne, in ba Zamfare ne, in ba Katsine ne, in ba Dauri ne, in ɗan Bauchi ne, in ɗan Kano ne, zai karya harshensa ya magana da shi kamar shi ma ɗan wannan harshen ne. To haka Allah ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanin yarika ko kare-karen harshe na Larabawa. Allah maɗaukin sarki ya ba shi saurin fahimta da saurin ba da amsa da kuma cikin hikima, sannan haƙuri da juriya da afuwa tare da ana da ikon da za a ɗau mataki, da kuma haƙuri akan abubuwa waɗanda suke abubuwan ƙi, siffofi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ladabce shi, ya ɗabi'ance shi a kansu. Duk wani mutum mai haƙuri ko wanda za a siffanta shi da juriya.
Za a taɓa samu a tarihinsa inda aka ƙure haƙurinsa, amma ba a taɓa ƙure haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kai shi ana daɗa ma fusata shi, daɗa haƙuri yake, daɗa afuwa yake. Safuhun anil jani hatta ka annahu sawa'u ladayhi man yuti wa man yusi wa man ya'si. Kai za ka yi masa laifi, amma shi zai fara baka haƙuri, ya ce ni na jawo kai min laifin, kuma ya ce Allah ya gafarta maka. Ba a taɓa samun wani ya ƙure haƙurinsa ba, amma duk haƙuri mai haƙuri za ka ga a wata rana an ƙure haƙurinsa, wata rana za ka ga yana ta yin faɗa, don me mutane suke yi kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai sauƙin kai, wanda duk rayuwarsa yakan zaɓi abin da yake tsaka-tsaki, baya tsananta wa kansa, ya ce lallai sai ya kai ƙololuwa, tare da kuma Allah ya kai shi ƙololuwar darajar da babu wanda ya je kusa da ita. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce duk lokacin da aka bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓi tsakanin al'amura guda biyu, sai ya zaɓi abin da ya fi sauƙi, sai dai idan wannan mafi sauƙin saɓon Allah ne, to shi ko ya fi kowa gujewa saɓon Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa rama wani abu da aka yi masa ba a kan kansa, ya ce wallahi ba zai haƙura ba, wallahi sai ya rama. A'a, in ka ga ya yi fushi ya ce ba za a haƙura ba, to sai idan an taɓa alfarmar Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da daɗewa bai yi fushi ba, amma kuma yana da saurin sauka, kuma sai an saba wa Allah yakan yi fushin, kuma nan da nan yake sauka. Yana daga sifar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawan kyauta da baiwa da karamci. Bai taɓa cewa babu ba. Ma qala la qattu illa fi tashahudihi laula tashahhud kanat la'uhu na'ami. Ba a taɓa neman ya ba da abu ya ce babu ba, ba dan ma tahiya ba, ba dan kalmar shahada ashhadu an la ilaha illallah ba, to da ba za a taɓa jin ya ce la babu ba. Yana yin kyauta irin kyautar wanda baya tsoron talauci, domin kuwa duk abin da yake ya yi imani da cewa komai na duniya da lahira na Allah ne subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ya masa alkawarin zai ta bashi har sai ya gamsu, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Saboda haka bai taba jin cewa in na bayar to ni kuma me zai ragu a wurina ba. An taba kawo masa dukiya mai yawa, yayi tarabawa, yayi tarabawa, can kuma sai da sassafe ana cikin an fito sallar asuba kai an tada iqama, sai ce a jira yana zuwa. Sai ya dawo, da aka tambaye sai ya ce jiya yayi rabo, ya mance akwai wasu 'yan dinarai da suka ragu bai raba ba, shine sai ya je ya ce a kaiwa wane da wane dan kada tunaninsu ya shagalar da shi a cikin sallarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa, ya fi kowa kyauta, musamman a cikin watan Ramadan, musamman kuma a goman ƙarshe na Ramadan, lokacin da Jibril yake zuwa masa su yi darasin Alƙur'ani, to a lokacin kyautarsa babu inda ba ta kaiwa.
Sallallahu alaihi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sadaukantaka da jarumtaka, bai san wani abu wai shi tsoro ba. Wata rana a Madina an ji wani rugugi, kowa ya firgita, hankalin kowa ya tashi. A lokacin da manya-manyan jarumai irin su Sayyidina Ali, irin su Khalid, irin su Abubakar, irin su Umar suke leƙowa su ga wai menene, sai suka tarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo akan doki su kwane, yana cewa kowa ya kwantar da hankalinsa, lan tura'u, lan tura'u, ko ma menene ya je ya gama da shi. Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kare da gare shi, ya ce mun kasance idan ƙura ta turnike a wurin yaƙi, a bayan manzo Allah muke ɓuya, muke fakewa, sallallahu alaihi wasallam, saboda jarumtakarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kunya, ya fi kowa kau da kai, ya fi kowa ya kana fiye da amarya ko budurwa a cikin ɗakinta. Bai taɓa fuskantar wani mutum da wani abin da zai ɓata masa rai ba, sai dai idan mutumin nan ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda kunyar saman Allah sallallahu alaihi wasallam baya ƙurawa mutum ido ya ta ƙura masa ido, kuma saboda kunyarsa mafi yawancin ganinsa ƙasa-ƙasa yake yi da ganinsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda karamcinsa da kunyarsa da mutuncinsa da iya zama da mutane, bai taɓa yi wa wani ko ya gaya wani wata kalma da za ta Zamana ta sosa masa rai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan wani ya yi laifi ko suka yi laifi, in ya tashi zai yi gyara, baya kiran mutum da sunansa ce kai wane me yasa ka yi kaza, ko me yasa kuke yin kaza? A'a, sai ce ma balu aqwami yaf'aluna kaza wa kaza, me yasa mutane sai su rinka yin kaza, sai su rinka yin kaza. Wannan sai ya zamana ya wa'azantar da kowa da kowa, wanda ya abun ya ji da shi ake, wanda kuma bai yi ba ya ji cewa wannan abun babu kyau, saboda haka sai ya kauce wannan abun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa adalci da bawa kowa haƙƙinsa, ya fi kowa kamewa, ya fi kowa gaskiya, ya fi kowa girma, ya fi kowa daraja. Tun kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da manzanci, su kansu kafirai a lokacin jahiliya sukan zo ya raba musu rigima. Mun san tarihin yadda aka mayar da dutsen Hajar al-Aswad jikin Ka'aba, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya warware musu rigimar da saura kaɗan a ɗauki yaƙi, amma cikin sauƙi ya zo ya warware musu wannan rigima. Shi yasa su da kansu suke kiransa al'amin. Ko ƙaryata shi fa da suke yi, suke cewa ba su yadda da Ƙur'ani, ba su yadda da manzancinsa ba. Shugaban masu ƙaryatawa shi kansa Abu Jahal ya taɓa fitowa ƙarara ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mu fa ba kai muke ƙaryatawa ba, abinda ka zo da shi din ne muke ƙaryatawa. Sai Allah ya saukar da aya, fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Ba kai suke ƙaryata ba, ayoyin Allah suke ƙaryata, saboda su taɓa jinsa ya faɗi abin da yake ba daidai ba, sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa ƙasƙantar da kai, tare da ya fi kowa daraja, amma kuma ya fi kowa nuna shi ba kowa ba ne, baya nuna isa, baya nuna takama, baya nuna fankama, baya nuna mune suwana, mune kaza, mune kaza. Shi yasa ya hana idan ya zo a miƙe tsaye kamar yadda ake miƙe wa shugabanni. Anas bin Malik ya ce babu wanda muka fi ƙauna, muka fi girmamawa fiye da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma in ya zo ba ma miƙewa saboda mun san baya so, faɗa yake yi. Saboda sauƙin kansa, bawa sai ya gayyace shi, sai ya amsa gayyatarsa. Saboda sauƙin kansa, tsohuwa sai ta ce ya Rasulallah, ina da magana da kai. Ce to a cikin jama'a zai magana ko sai mun keɓe? Ta ce sai mun keɓe. Wani lokacin ma ta ja shi wuri mai nisa ya je su yi maganar da za su yi, warware mata matsalarta, sannan kuma ya dawo, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan je ya gaishe da miskinai da marasa galihu, da kansa yake zuwa ba aike ba. Mazauninsa dama talakawa ne su suka fi yawa a wurin zamansa. A gida kuwa yakan yi hidimar iyalinsa, yakan yi wa kansa hidima. An tambayi na Aisha radiyallahu anha, as-Siddiqa bintu Siddiq radiyallahu anha wa an abiha, me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake a gida? Tace kana yakuna fi mahnati ahlihi, ya kasance yana yin aikace aikace na iyali, wani lokacin ya ɗinke takalminsa, wani lokacin ya taya su aikace aikace na gida, sallallahu alaihi wasallam. Wani lokacin da kansa yake tatso a madara daga dabbobinsa. Sannan kuma wajen mu'amala ta alƙawarurruka, ba a taɓa samun mutum mai cika alƙawari irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ba a taɓa samun mutum mai sadar da zumunta, mai halacci irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan ba a taɓa samun mutum mai tausayi da jin ƙan mutane irinsa ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi sunaye biyu daga cikin sunayensa, ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Saboda rahamar da Allah ya a gare ka, shi yasa kake tausasa musu. Da a ce kana da kaushin hali, da sun tarwatse sun rabu da kai. Wannan kyan halin nasa da iya zama da mutanensa da yake da mutane, shi yasa idan a yau ba ƙauye ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai koma gida ba sai ya rinka ji a ransa cewa ya fi su Abubakar da Umar da Usman da Ali matsayi a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda za a nuna masa kyakkyawar mu'amala.
Wajen kwa zamantakewarsa da iyalinsa, ai shi ya fi kowa bin wa ashiruhunna bil ma'ruf. Duk wani abu na kyautata wa iyali, duk wani abu na mutuntawa, daga gare shi ake kwaikwaya. Wannan mutum zai gani idan ya karanta littattafan hadisai, ya karanta zamantakewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalinsa. Manzon Allah ya fi kowa shimfiɗar fuska, ya fi kowa nisantar halaye marasa kyau, baya alfasha, baya la'antar mutane, baya hayaniya a kasuwa. Kuma shi idan aka ɓata masa alkhairi yake yi wa wanda ya ɓata masa. La yujzi bis sayyi'ati sayyi'a walakin ya'fu wa yasfah. Baya saka mummuna da mummuna. Idan ana tafiya baya yadda a sa shi a gaba, ana ta tafiya sai dai shi ya shige gaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma a wajen zama yakan zauna kamar yadda bayi suke zama. A wajen majalisinsa babu wani wuri da aka ware nasa na musamman wanda da an zo shine high table ko babbar kujera ko wane ne. Wasu lokutan ma idan wani wanda yake baƙo ya zo sai ya tambaya ma ya ce ayyukum rasulullah, wai waye ne manzon Allah a cikin ku sallallahu alaihi wasallam. Saboda in ma ya zo an cika, kana yajlisu haisu yantahi bihil majlis, inda ba kowa a nan yake zama, ba wani can sama can gaba ko a ba da faɗi, inda ba kowa nan yake zama. To kuma tunda dan shi ake zaman, in ma gabas ake kallo in ya zauna a yamma to ai dole a dawo gabas ne, sai kuma duk a dawo wajensa. Haka ake a wajen zama, haka ake a wajen tafiya. Wani abin mamaki ya taɓa faruwa, an yi tafiya sai aka yada zango, aka yanka akuya, kowa sai ya ɗau aikin da zai yi. Wani ya ce ni zan yanka akuyar, wani ya ce ni zan feɗa akuyar, wani ya ce ni zan dafa akuyar, sai shi kuma ya ce ni kuma zan yi wa itacen da za a dafa akuyar. Sai suka ga to ai wannan shine mafi ma wahala, mafi kaskancin aikin. Suka ce tuba muke ya Rasulallah, mu mun ɗauke maka. Ya ce na san za ku iya ɗauke min, amma ba na so na bambanta da ku, ba na son na bambanta da ku. Allah baya son mutumin da zai nuna duk abu za a yi shi wani na daban ne, shi wani na musamman ne. Kuma hakan aka yi, kowa yana jin nauyi, shi ya je ya ɗebo icen ya saro ya sake kawa, ya yana ta kai da kawa. Kamar yadda aka yi lokacin Khandak da lokacin gina masallacinsa da ya je Madina, ana ɗibar bululluka da ƙasa ana haƙa, an shata wa kowaɗanne mutane ga inda za su yi ramukansu, ga inda za su yi aiki. Kowa shi ma sai yana ɗibar bulan da kansa da duwatsu. Ana waƙe don saboda nishaɗi, na hannun lazina baya'u Muhammada alal jihadi ma baqina abada innal ula qad bagaw alaina idza aradu fitnatan abaina abaina. To aka zo ƙarshe sai a ta maimaitawa, har da shi ake ɗaga murya ana maimaitawa, abaina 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 abaina. Wata jarumtarsa ana cikin wannan haƙan ramin Handak, aka zo kan wani dutse, duk wani jarumi, duk wani mai ƙashi ɗaya, duk wani wanda yake ji ake jin da cewa shi jarumi ne, ya kasa fasa wannan dutsen. Dole suka ce ba fa mai fasa dutsen nan idan ba jarumin jarumai ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya masa duka uku, kowane duka ɗaya ya tartsatsi, kowane duka ɗaya tartsatsi, yana masa na uku sai ya zama rairayi gaba ɗaya. Shine ya ce a wannan tartsatsin da dutsen ya yi, Allah ya nuna masa duk inda musulunci zai kai, duk inda al'ummarsa za su mallaka, gabas da yamma, kudu da arewa na duniya gaba ɗaya. Abu Hala ya siffanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iya abin da ya iya gani a tare da shi. Ya da zango kawai annabi ya yi a rigarsu, amma ya ƙura wa annabi ido. Hadisin sai yana daga cikin hadisai mafi tattaro siffofi na halitta da siffofi na ɗabi'a na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a cikin siffofinsa na ɗabi'a ya ce mutum ne wanda koyaushe yana cikin damuwa da halin da al'umma suke ciki. Shine mutawasilul ahzan, koyaushe yana cikin damuwa da halin da al'umma suke ciki, ba shi da hutu.
Yana cikin wannan zai fara wannan, yana cikin wannan zai fara wannan. Lokutansa gaba ɗaya na al'umma ne, na Allah ne, na musulunci ne. Kuma baya magana sai in akwai buƙatar a yi magana. Yana da shiru-shiru, kuma duk maganarsa yana yi dalla-dalla yadda za a fahimta, kuma yana yin magana cike da hikima, magana wacce take babu siriri, babu sirin bahana a cikinta. Kuma bayan da zai faɗi magana a ce mai kace ko ba mu gane ba, da zai faɗe ta da fasaha da hikima kuma da tsantsar larabcin da su kansu larabawan usuli mamaki suke yi. Manzo Allah sallallahu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana girmama alhairi idan an yi masa. Komai kankantar abin da aka yi masa na alhairi zai girmama ya kambama, kuma zai saka wa mutum ninkin ba ninkin abin da ya masa. Wata rana ya ce da sahabbai, babu wanda ban saka masa abin da ya min na alkhairi ba sai mutum ɗaya, shine Abubakar Siddiq. Allah ne kaɗai zai biya shi abin da ne masa, abin da ya mun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa kushe wani ko abinci ko sutura ko wani abu da aka kawo masa, bai taɓa kushewa ba. In baya son abu kawai sai ya bar shi, amma ba zai kushe wannan abun ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin fushi dan kansa. Idan kaga yayi fushi to an taɓa hurumin lokaci ko? Idan kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi fushi to an taɓa hurumin Allah a subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya magana akan abin da bai shafe shi ba, kuma yana sane da kowa daga cikin sahabbansa. Da ya ga bai gan shi ba zai tambaya ina wane, da kansa in ya kama a je a duba shi da kansa zai tafi. Wani lokaci aka ce ko takalmi babu a ƙafarsa, tafiya mai nisa ga zafin rana irin na Madina, haka zai je ya duba shi, ya je ya gaishe shi. Akwai wani ma mai masa hidima ba ma musulmi ba ne, ba Yahude ne, kwana biyu bai gan shi ba, aka ce ai ba shi da lafiya. Ya je ya tarar da shi yana kakarin mutuwa, sai laƙanta masa kalmar shahada. Sai shi kuma yaron ya kalli mahaifinsa yana neman umarnin mahaifinsa, sai mahaifinsa ya ce ati Abal Kasim, tunda ya ce kayi kayi mana. Kawai sai ya kalmar shahada. Kafin annabi ya koma gida aka fasa kukansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na gode wa Allah da Allah ya shirye shi saboda ni. Waɗanda suke kusa-kusa da majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi ja a jiki su ne mutanen kirki, su ne mutanen kirki masu daraja, masu nutsuwa. Mazauninsa mazauni ne na nutsuwa da alhairi da mutunci da karamci, ba za ka ji hayaniya ba, za ka ji hauragiya ba. Sahabbansa sukan sunkuyar da kansu idan yana magana, kai ka ce tsuntsaye ne akan kawunansu. Ka sai idan tsuntsu yana kanka ko ya ka motsa zai tashi, ba ka so ya motsa za ka nutsu. To haka yake. Sannan ya fi kowa nasiha, yana yin nasiha a ɗaiɗaiku, yana yin nasiha a jama'u, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana ba wa kowane mutum haƙƙinsa. Kai sufofinsa dai kamar yadda Allah ya faɗa, wa innaka la'ala khuluqin azim. Bahiyyun mahibun lam tu'ayinhu muqlatun minan nasi illa shaffaha ar-ru'b wal hubb. Mai kyau ne, mai kwarjini ne. Duk wanda ya gan shi sai ya ji tsoro saboda kwarjinin, sai ya ji kuma yana ƙaunarsa saboda kyawawan halayensa. Ko mu da ba mu gan shi ba muke fatan ko a mafarki Allah Ubangiji ya azurta mu da ganinsa, ya azurta mu da zuwa wurinsa. Yanzu da muke jin halayensa da sufofinsa, ya muke ji a ranmu? To ina ga su kuma da suka zauna da shi, suka gan shi, suka ci abinci da shi, suka yi mu'amala da shi, suka yi sallah a bayansa, suka ji muryan nan tasa mai daɗi da Alƙur'ani da hadisansa. Allah ka ba mu albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu ikon koyi da koda kaɗan daga cikin halayensa. Allah ka sa mu daga cikin makusantansa. Allah ka ƙara mana ƙaunarsa. Wannan bawan Allah da ya shirya wannan majalisi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya albarkaci dukiyarsa da zuri'arsa. Allah Ubangiji ya tashe mu tare da shi sallallahu alaihi wasallam A Jannatul Firdaus. Wa sallallahu wa sallim alal habibil Mustafa Muhammad wa alihi wa sallam.
Allahu akbar. Na ga dukkan waɗannan fuskoki, kowa jin daɗi yake, an samu nutsuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko yan uwa, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamarsa da yardarsa ya tara mu a wannan gida na ɗaya daga cikin jagorori na tafiyar ƙyale kowa ka kama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun ƙyale kowa, mun rabu da kowa, mun riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da malamanmu dattijai kuma iyaye a yanzu suka zo suka yi mana karatu akan ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da ke kwantar man da hankali, irin yadda annabi ya gaya wani sahabi nashi, yana cikin wato kitabu Shifa na Qadi Iyad. Wani sahabi ya kura ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ido, ko kyaftawa baya yi. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, wai haka ba'ana bai same ka haka, ka kura min ido ko kyaftawa ba ka yi? Sai ce, ya Rasulullah, ina ɗeba kewa da ganin ka ne, saboda na san cewa idan da Allah zai tada alkiyama, ko da zan shiga aljanna, ba zan shiga aljanna da za ka shiga ba, mun rabu kenan har abada. Shi yasa nake ɗeba kewa da ganinka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, anta ma'a man ahbabta. La ilaha illallah. Wata ruwaya, almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Aikinmu bai kai ya haɗa mu da manzan Allah aljanna ba. Inda za ka yi shekara 1000 tun daga ran da ka faɗo duniya, sallah kake ba yankewa, azumi kake babu shan ruwa, ka shekara 1000, aikinka ba zai kai ka inda annabi yake ba. Sai dai kawai Allah subhanahu wata'ala cikin rahamarsa, sai manzan Allah ya ce idan kana ƙaunar shi, kana cikin masoyan shi, sai Allah ya ɗaga daraja ka, sai zama ka haɗu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sanya mu daga cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma masoya na gaskiya. Don wata rana sai na Umar yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa ma'a nafsi allati baina jambayya. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi kai ka fi soyuwa a gare ni fiye da dukkanin komai, sai dai raina kadai wanda ke tsakanin kuibuna na guda biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi. Manzon Allah ya ce imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai na kasance na fi soyuwa a gare shi fiye da ran shi. Sai na Umar ya ce, ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in hatta ma'a nafsi. Ya manzan Allah, kai ka fi soyuwa a gare ni daga dukkanin komai, har rayuwa ta zan iya badawa fansa a gare ka. Sai manzan Allah ya ce, al'ana ya Umar, sai yanzu ne imanin ka ya cika. Sai na Umar ba wanda manzan Allah ya ce malak ya ka shaitanu salikan fajjan illa salaka fajjan ghaira fajjaka. Yau shine annabi yake cewa imanin shi bai cika ba in har ba zai iya ba da rayuwar shi don ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka yan uwa, malamai sun yi karatu. A matsayina na ƙaramin ɗalibi an sa ni ɗan ce wani abu. Mu ba za mu iya haƙuri ba a riƙa taɓa mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi duk wanda aka ci mutuncin annabi ko aka taɓa darajar shi bai ji wani abu a ran shi ba, wallahi ba da cikakken imani. Sahabban annabi, in kana so ka ga tashin hankali, to ka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda suka kashe iyayensu akan annabi. Ku je ku koma tarihi, ku je ku kawo masu waru min hayati sahaba ku gani. Abu Ubaida bin Jarrahi Ya kashe mahaifinsa saboda ya gittawa annabi. A lokacin da aka dawo yaƙi, sahabbai suke cewa ya kashe mahaifinsa. Allah ya saukar da aya: la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum, ulaika kataba fi qulubihim al-imana wa ayyadahum bi ruhin min. Wannan aya ka je ka duba asbabu nuzul na Imam Suyuti ko na Imam Wahidi. Dalilin saukar ayan nan akan Abu Ubaida ne da ya kashe mahaifinsa, da ya gittawa annabi ya saurara mai. Haka duk wanda ya gittawa annabi, mu ma jan layi ne za mu gitta mai. Shi yasa lokacin da sahabban annabi suke bin annabi yaƙi don ba addini kariya da annabi, sai zama mushrikan Maka su Abu Sufyan sun ɗauki mawaƙa suna amfani da waƙe suna zagin annabi da mutunci na annabi da kuma addinin musulunci. Sai manzon Allah ya miƙe a cikin sai ce: ma yamna'ul qawm alladhina nasaru rasulahum bi suyufihim an yansuruhu bi alsinatihim. Annabi ya ce me ya hana wasu mutane ne, me ya hana wasu mutane waɗanda suka taimaki annabinsu da takubbansu kuma su taimake shi yanzu da harsunansu? Kuna ji ana zagi na, kun yi shiru. Hassan bin Sabit ya miƙe ce: ana laha, ana laha ya Rasulullah, ni zan baka kariya. Manzon Allah ya ce masa me? Utu fa inna ruhal qudus ma'aka. Yi musu zambo ka maida musu martani, yanzu haka mala'ika Jibril yana tare da kai. Adimna khailana in lam tarawha tasiru naqa maw'iduhu jakida'u yumarina al-asinnata mus'idatin ala aktafiha asadu dhima'u yudillu khuyulana ce mutamattiratin tulattumuhunna min khumurin nisa'u. Yace wa Jibrilu aminullahi fina wa ruhul qudus laysa lahu kifa'u wa qala Allah qad arsaltu abdan yaqulu al-haqqa inna fa'al bala'u shahidtu bihi faqumu saddaquhu faqultum ma nujibu wa ma nasha'u wa qala Allah qad yassartu jundan هم الأنصار عرضتها اللقاء لنا في كل يوم من معد سباب أو قتال أو هجاء ونحكم بالقوافي من هدانا ونضرب حين تختلط الدماء ألا أبلغ أبا سفيان عني فأنت مجوف نخب الهواء بأن سيوفنا تركتك عبدا وعبد الدار سادتها الإماء هجوت محمدا، هجوت محمدا فأجبت عنه وعند الله في ذاك الجزاء هجوت مباركا برا حنيفا أمين الله شيمته وفاء فمن يهجو رسول الله منكم ويمدحه وينصره سواء فإن أبي ووالده وعرضي لعرض محمد منكم وفاء لساني صارم لا عيب فيه وبحري لا تكدرها الدلاء. سبحان الله. Yace atahduhu wa lasta lahu bi kuf'in fasharrukuma li khairikuma fida'u. Hassan bin Sabit yake cewa wa man yahju rasulullahi minkum, waye cikin ku yake wa annabi zambo, wa yansuruhu wa yamdahu sawa'u. Ko ka taimaki annabi ko ka yabe shi duk ɗaya ne, ka aibata annabi ko ka duk ɗaya ne, mu muna za mu ba annabi kariya da harshen mu. Ya ce hajauta Muhammadan, kai Abu Sufyan ka yi wa annabi ko ka zage shi. Ya ce fa ajabtu anhu, annabi ya fi ƙarfin ya baka ansa, ni Hassanu bin Sabit ni zan ansa wannan in maida maka martani, annabi ya fi ƙarfinka. Fa inda Allah fi zakal jaza'u, kuma a wurin Allah nake neman sakamako ba wurin kowa ba. Atajuhu wa lasta lahu bi kuf'in, ka riƙe wa annabi zamba bayan kai ba sa'an annabi ba ne, kai ba zaran annabi ba ne. Fa sharru kuma li khairukum alfida'u. Yace lisani sarimun la aiba fihi, harshe na ɗin nan ga yama jini na wuce ni, babu aibi a cikinsa. Wa bahari la tukaddiru haddila'u, ni kogina na waƙa wato ƙananan guguna ba su ƙarar da shi. Addila'u jam'i ne na addalu, Sai a ce addila'u. Don haka shi wani kogi ne, bahari na waƙa wanda ya tanadi don ba Annabi kariya da addinin Musulunci. Daga duk wanda ya shirya wa Annabi hijabu, ya taɓa daraja Annabi, to yana ganin su kamar 'yan goguna suke amfani da su a wannan kogin, ba su iya karar da shi. Sai ce fa inna abi wa walidahu, ya ce lallai babana da baban shi, kakana kenan, da mutunci na, li'irdi Muhammadin, gaba ɗaya na tattara su na sa su a cikin kara mutuncin Annabi. La ilaha illallah. Malam, kaji masu yi da aiki. Amma a garin nan wani sifanta Annabi da katar raƙumi, ya ce idan kai mafarkin shehinka da ka riƙe zuwa ga Allah Annabi ne, ko kai mafarkin wani katar raƙumi Annabi ne yana ta tajalli. Ina masu ƙaryar san annabin wanda suke ce mana makiya Annabi? Dan Allah, akwai wanda ya magana cikinsu? Ina kuke ne? Kun ce mu makiya Annabi ne, ga wani a cikin ku ya ci mutuncin Annabi. Wanda ya sifanta Annabi da ƙatar raƙumi, da Allah ya goye ko cin mutunci? To na bai wa 'yan masu wannan sifanta Annabi da raƙumi ta haddi su kawo mun koda a cikin ash'arul jahiliya da aka yi na waƙi inda aka ce a sifanta mutum da raƙumi sifa ce mai kyau. Akwai abin da raƙumi yana da sifofi masu kyau wanda Laraba tun kafin zuwan Musulunci suna amfani da shi, kamar haƙuri. Za su ce huwa kal jamali fi sabri, shi kamar jaki ne wajen haƙuri. Kaga an yi tashbihi, an kamanta shi da raƙumi wajen haƙuri. To amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk duniya ba wanda zaka kamanta Annabi da shi ko a cikin halittu. Da Allah, a cikin annabawan Allah wa ake nasabta masa kyawo a fili wanda ake magana, wanda har mata sun yanke hannayensu saboda tsabar kyansa, ba san suna yankawa ba? Annabi Yusuf. To idan ka ce manzan Allah kamar Annabi Yusuf ne wajen kyau, ka rage darajar wa Annabi. Wallahi ka to idan ba a tashbihin, sai dai ka ce Annabi Yusuf kamar Annabi Muhammadu ne wajen me? Wajen kyau. Kaga ka kawo almushabbahu bihi da adatu tashbihi da wajahu shabahi. Almushabbahu shine Annabi Yusuf, almushabbahu bihi shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda aka sifanta shine Annabi Yusuf. Da wa aka sifanta shi? Da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Adatu tashbihi ita ce wannan kama din, kafin ɗin nan. Wajahu shabahi sai aka ce wajen kyau. Daga in ka tashi sifantawa, girmama jinabin Annabi shine ka ce Annabi Yusuf kamar Annabi Muhammadu ne wajen kyau. Kama da wana batawa ne, abinda kake nunawa manzan Allah ya fi Annabi Yusuf kyau. Amma duk wanda ka daga ka daidaita shi da Annabi ta ɓangaren kyau ko ɗabi'u, ko Annabi Ibrahim ne ka daidaita shi da Annabi, ka rage darajar Annabi. Ballantana raƙumi. Ƙatar raƙumi daga cikin dabbobin gida yana daga cikin dabba mafi muni, kuma da ya tashi sai ya tashbihi na kai tsaye, ya kira Annabi raƙumi. To yan uwa, abin da nake so na gaya mana, da wannan da ya kira Annabi da hankaka daga Kaduna, ya ce idan ya ce Annabi shine hankaka, algurabu, al'uqabu, alkaza, babu wanda ya magana. Akwai wanda ya ce wani abu? Ba wanda ya magana. Wannan shine ƙaunar Annabi? Wannan ita ce soyayyar Annabi? Amma lokacin da Malam Taufik daga Ghana ya ɗauki hoton babban shehinsu, sai ya sa ƙatar raƙumi, ya ce wani shine ƙatar raƙumi, na rantse maka da Allah, comment tsine mai suka riƙa suna zagin shi. Yanzu Malam Usman Mai Dubun Isa da wannan malohon ya zo ya ce da aka kawo matsalar ƙatar raƙumi shura, majalisar shura, shi ya sa kafa ya shure ta. Sai Malam Usman ya ce babanka ne ƙatar raƙumi. Ga su yanzu suna zagi. Ba Malam Usman ya kama sunan baban shi ya ce wane babanka shi ne ƙatar raƙumi. Na rantse muku da Allah, har da masu tahaddi ne za su kashe Malam Usman. Ashe da sifa ce mai kyau da aka danganta ma babanku, bai kamata ku me ba. To nan za mu dakata saboda kun san matasa ne kuma muna da jini a jika. To muna son malamanmu su huta su mu da su. Idan suna takama da Ƙur'ani ne mun haddace.
Idan suna takama da allugar Arabiya ne, yanzu mu digiri na uku muke a kanta. Da haka duk wanda ya shirya muƙabala, ba mu ɗaga kai ba tun daga sama har ƙasa. Wallahi za mu zo mu biya masa karatu, wallahi sai ya rena kai shi. Ba wanda zai taɓa wa mana Annabi mu ɗaga masa ƙafa wallahi. Dan manzo Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi. Alhaji Abubakar ɗan gaske, Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda shugaba ya faɗa, dakta, wannan taron da kuka ga an taru gaba ɗaya dalilin wannan bawan Allah ne. Duk abin da ake a nan dalilin shi ne. Da mu da muka taso daga Kaduna muka zo, duk dalilin ƙaunar Annabi ba ne. Wallahi ba komai ya haɗa mu da Alhaji Abubakar ɗan gaske, wallahi sai soyayyar Annabi. Wallahi ba dan kuɗin shi muke mu'amala da shi ba, saboda ƙaunar shi da Annabi. Kuma wallahi muna shirye mu ba da kariya, mu ce kule ga duk wanda ya ce cas akan jinabin Annabi. A nan muka haɗu. Idan kuma soya Annabi ne na gaskiya, ku zo a tafi tare mana. Ai Annabi na kowa ne. Ina suke? In dai soyayya Annabin gaskiya ce, to ku zo a tafi tare. Tunda cewa aka yi soyayya Annabi, ka aje shehin kan ajanawa, ka aje malamin kan ajanawa, ga malamin malamai, shehun shehunnai, shugaban waliyai, shugaban annabawa, shugaban manzanni, sayyidul awwalina wal akhirina alal
Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Zan kira Malam Anas Muhammad Idris. Dodon sunna zan ce ko zakin sunna ko dodon yan bid'a zakin sunna. Malam ta ko kaɗan faɗa mana wata magana minti 10 ko minti 5 ya yi saboda lokaci zan bai malam minti 5, amma ya kai 7 ma ba damuwa. Eh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi mana maraba da barka da haɗuwa a wannan farfajiya mai albarka, farfajiyar da ake shayar da duk wanda izo ta gabaki na kalmomi waɗanda suka shafi martaba da matsayi na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suka gama gabatar da karatuka a farko bajiman malamanmu ne, don haka abin da za mu faɗa ba zai zama taliki ga abin da suka faɗa ba, illa iyaka magana ake akan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, to mutum zai ji kamar ba laifi idan shi ma ya ce wani abu a kai. A muhadarar da aka fara gabatarwa a wannan majalisi gabanin wannan tana da alaƙa da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yau ma da aka gabatar haka take, soyayyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ɗabi'unsa. Ashe wannan muhadarar ta kowa ce, ta shafi kowa. Duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dame shi, to wannan majalisin nasa ne. Wallahi wallahi da za a maimaita irin wannan majalisin sau 100, ba za a kwalkwale abin da tekun bayani akan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ta kunsa ba. Ya ishe mu misali mafi kusa, Shehu Abdullahi Gwandu yana da wata ƴar ƙaramar risala, takarda 12 ce, falle 12. Ka san dai falle 12 a minti 5 ai za ka iya biyawa ko 10. Sunanta Akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallama. Malam a ciki sai da ya rubuta tadodin manzon Allah kusan guda 200 da kusan 27. Ɗabi'un Annabi kawai da halayensa guda 200 da kusan 27 a takarda guda 12. Kuma kowace ka ɗauke ta kace za ka yi sharhinta, littafi za ka rubuta ɗinɗime mai a kai. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ka kasance a bisa tadodi da suke masu girma.
Wa innaka la'ala khuluqin azim. To waɗannan mafiya girma daga cikin tadodin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tattara su ya ba da su ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi idan aka ɗauki guda ɗaya ka sifanta da ita, sai kaga ka zama babba a cikin al'ummarka, ƙwaya ɗaya a ciki. Yau sai aka ce wannan alaramma ne, ya san Alƙur'ani, da ya shigo cikin al'ummarsa, society, sai kaji ana cewa gwani, ana cewa gangaren ku ba shi guri ya zauna, alaramma. To ma'aikin Allah shi ya zo da Ƙur'ani. Idan takamarka ka yi kyauta ne, wane da ka ba shi kyauta izban ma da hawaye saboda murna, ka ba wane kyauta ya yi godiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kyautar da yana ba da kyautar, wanda aka ba kyautar sai ya zama malami, sai ya zama mai da'awa. Kyauta aka ba shi, shi da zolaya ya zo ya ce a bani abin da za a bani na tumakai, ina son in je in kiwo. Annabi ya ce ga garke guda, je ka kaɗa. Yana zuwa garinsa kawai sai ya ce jama'a ku zo ku musulunta. Ya koma mai musuluntar da mutane. Saboda haka wannan teku da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ajiye mana na ɗabi'un ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da ake zama a shayar da mu, sikeli ne Allah i mana alfarma i ba mu shi, mana raye muke kallonsa. Abin da ake buƙata daga gurinmu abu ɗaya ne: mu je mu kalli wannan sikeli na ɗabi'un ma'aikin Allah, mu auna kanmu, mu gaya muke. Shi wannan sikeli na ɗabi'un annabi shine inda ake son mu je. To ya kake da shi? Daga cikin ɗabi'un nan waɗanne ne kake ɗan kwaikwaya daga ciki? Sai ka ƙara sanin su, ka ƙara ɗan fare musu. Waɗanda kuma baka sani a cikinsu ba, sai ka ji su, sai ka san su, sai ka ƙara maƙalƙale musu. Zan faɗi guda ɗaya saboda mintunan da aka bani yan kaɗan ne. Abin da mafi yawanmu suke yi lokacin da aka ɓata musu rai shine sai karama. Shine za ka ji har cika baki muke muce in kai mun kankara zan ma na itace. To masu ɗan sauƙi ma a cikinmu su ne wanda in kai musu laifi ka ba su haƙuri, sai su ce na haƙura. Wannan shine first class. To ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ba haka yake yi ba. Shi idan ka masa ba daidai ba, zai haƙura, zai yafe, sannan kuma zai ma tukwici. Ka masa ba daidai ba, ya yafe, sannan sai yi tukwici a kai. Ga misali guda biyu ko guda uku. Ubayyu ibn Ka'ab, hadisin sai na Bukhari, yana sallah sai ma'aikin Allah sallama ya kira wuce ce Ubayyu zo. Annabin na kallon sa, ya san sallah yake. Ubayyu ibn Ka'ab kawai sai ci gaba da sallarsa, saboda ai sallah yake, ai ba zai katse ba. Sai da ya idar da sallah sai ya samu ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Rasulullahi gani. Sai annabi ya ce baka ji na kira ka ba ɗazu? Sai ce sallah nake ya Rasulullah. Sai ce baka ji Allah ya ce da kai ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum ba? Ai yadda abin yake, ko sallah kake, in annabi ya ce zo, kawai juya za ka yi kaje. Kuma in ya aike ka kaje ka dawo, daga daidai inda ka tsaya kawai a nan za ka ɗora ka ci gaba. Kaga an masa afuwa akan abin da yayi. Sai annabi sallama ya sake ce masa to kuma zo in baka karatu. Sai ce da shi a cikin Alkur'ani akwai sura da tafi kowace girma, zo in gaya ma wacce ce. Shi ne fa ka kira shi ɗazu bai amsa ba, amma yanzu an koma za a masa karamci da kuma cewa ga wata sura Alkur'ani tafi kowace. A gurin sai aka mai da shi malami, sai ya godiya, aka ce mai ita ce Suratul Fatiha. Anas ɗan Malik radiyallahu anhu ya ba da labari, ya ce wata ran sun fita tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama suna ran gadi, kawai sai ga wani balaraban ƙauye da ya zo ta baya, kawai sai ya kama mayafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ya fusko shi ta baya. Anas ya ce sai da na ga shatar fusgan nan a wuyan ma'aikin Allah. Ya kake jin kai ne wani fusko ka ta baya? Ina ji kan ka juyo farko ka cire mai haƙorin gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya waigo ya kalle shi sai ce me faru? Sai ce masa daga cikin arzikin da Allah ya baka na zo ka bani na kasa. Aka yi gaya masa. Annabi alaihi salam ya ce buƙata ka kenan? Ya ce eh. Aka masa afuwa kuma aka ce aje a bashi. Abu Sufyan Idan ka karanta tarihi kafin ya musulunta, za ka ga ababen da iya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama masu girma ne. Amma lokacin da aka yi Fatuhu Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga garin Makka da dakkan mayaka, mahaya doki sun kai mutum 12,000. A wannan lokacin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama zai ce duk mushrikin da yake cikin garin Makka ina son a cinye min namansa a cikin 'yan mintuna, wallahi ya ƙare. Annabi sallama yana shiga sai ya fara da wannan babban makiyin nasa Abu Sufyan. Sai ya ce, jama'a ku ji, wanda duk ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Malam, ka taɓa sanin jagora irin wannan? Ya dinga lissafawa, ya ce wanda ya shiga gidansa ya rufe ƙofa ya tsira. Sannan daga ƙarshe sai ya tattara su, sai ya tambaye su da kansa, ya ce da su, me kuke tunanin zan muku? Me kuke tunanin zan muku? Sun san me suka masa. Sai ya ce to ba zan muku komai ba, ku je ga baki da izhabu fa antum tulaqa, an yafe muku. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce wallahi wanda duk ya zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na 'yan mintuna, wallahi sai ya so shi. Za ka iya zama shekara 10 ana kushe maka shi, a gaya maka kalmomi marasa daɗi, ai ma'aikin nan kaza, ai kaza. Ya ce amma da ka zo ka zauna da shi, wallahi ba za ka tashi ba ka musulunta. Zan rufe mana da kissar mutum ɗaya, shine Sumama ibn Usal. Sumama ibn Usal kafin ya musulunta shi ma ya yi wa musulmi ta'addanci, ya kashe maza sallama sahabbansa. Kawai wata ran sai Annabi sallama ya ba da oda a kansa, ya ce a kawo mun Sumama ko da rai ko ba rai. Allah ya ba wa sahabbai sa'a suka kamo Sumama. Da aka kawo shi masallaci aka ɗaure, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya gan shi, ya ce Sumama, me faru da kai? Ya yi shiru. Annabi alaihi salam ya ce me kake tunanin zan maka? Ya ce ya Rasulallah, cikin uku za ka iya ɗaya. Ya ce za ka iya kashe ni, in ka kashe ni na cancanci kisa, na kashe ma mutane. Sannan za ka iya mun afuwa dan kai mai afuwa ne, sifa ce. Sannan idan kuɗi za ku nema na fansata, ku aika dangina ko ne kuke so za a ba ku. Annabi alaihi salam haka aka bar shi a wannan masallaci ana kula da shi. Annabi ya aiko masa da abinci, aiko mai da abin sha. Kwana uku na aka maka Allah kawai Annabi alaihi salam sai ya ce a sake shi. Sumama yana fita, wallahi sai kasa gaba ya kasa baya. Sai ya yi kwana ya dawo ya samu ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce ya Rasulullahi, na musulunta. Sai kalmar shahada. Kalmar da ya faɗa wa Annabi alaihi salam ya ce ya Rasulullahi, wallahi fuskar ka ita ce mafi kin fuska a gurina kafin yau, amma a yau na wayi gari ba fuska a duniya da nake son na ganta sama da fuskar ka, ba addinin da na tsana sama da addininka, amma a yau kuma ba addinin da nake so sama da addininka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama samuwarsa baiwa ce, kyauta ce, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta ka da ƙaunarsa arziki ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya kare mu cikin ƙaunarsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya daɗe mu da ƙaunarsa da ganin girmansa. Allah ya raya mu da shi, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi rayuwarmu da wannan ƙauna tasa, kuma ranar alkiyama Allah tabaraka wa ta'ala ya tashe mu a cikin tutarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara saka kaifi cikin harshen ka wajen ambaton ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Wani mawaƙi yake cewa wailun liman Fathul karamu fid duniya, wailun liman lam yu'min bi Muhammadi. Watan ba ne da azaba ta tabbata ga duk mutumin da karamci da girma ya wuce masa nan gidan duniya. Ya ce ba ne ya tabbata ga mutumin da bai imani da Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Allah, mun imani da kai kuma mun imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan abubuwan da aka faɗa na alkhairi Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya sa mu aiki da shi. Kafin mu rufe da addu'a za mu kira mai dubin isa kamar Usman ce an fara yabi sauran Malam Usman sai ka yi shi a taƙaice saboda an fara yabi Malam Usman mai dubin isa.
Allah ka yi kowa ba a yi ka ba, kawai a yarda akwai dalili. Kaga kowa ba a ganka ba, ganin ka sai dai zul jamali. Ka ba kowa ba a baka ba, haka abin yake akwai dalili.
Shi ba ba infisali, ba infisali na gaban gaba, mai magana da dutsuna ainihin yaƙini, mai zulfiƙari da kal'aya, maganin magani, kiran kaɗai shine kira salilu amma kalamuni. Ya zal jamali, ya zal jamali, mai rabo binka yake, banda kai ni banda kowa. Muntazir shajira mai jiran ka ya nema kewa, sai da kai abban batula Allahnka ya raba mu da kowa. Ya zal jamali, ya zal jamali, ka cika wa rabbana, kiranka ya cika ko'ina, ya iya maka ka iya, ya iya kar masu suna, uban kulumu da malama, malamin alimai gidana, ƙarshen misali labbai ka gali shayabo abin kira ni wanda kowa. Alhamdulillah.
Malam Usman Abubakar, Ubangiji Allah saka da alheri. Ya yi aiki da lokaci, ya yi aiki da lokaci kuma ya tada
Baiwa a ce da bawa Allah bai cancanta ba, baiwa a ce da haske Allah ya yi insanu ba, baiwa a ce ilahu yana sauka a jikinmu ba, ba nutsuwa sai an bi manzan Allah, ba bin Shehu ba, hasken shiriya. Akwai in an zauna akwai yan bayanai guda ɗaya, kamar yadda malamanmu suka shayar da mu ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya zama wajibi mu zama wajen koyi, kamar yadda malamin Sheikh Malam Anas ya ce, to yanzu abin da yake gabanmu shine kwaikwayon yadda manzan Allah ke. Ɗariƙa dai ta riga ta mutu. Allah duk ɗariƙun duniya Allah ya kashe su. Ubangiji ya raya mu cikin suna Annabi Muhammad. Allahumma sabbitna ala al-iman wa tawaffana ala al-islam. Allahumma zidna imanan wa tasliman wa alhiqna bis salihin. Kuma kamar yadda malam koyi sai magana, a kamar yadda yi magana, to kamar ni na yi, wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, duk wanda yake taɓa manzan Allah, musamman 'yan ɗariƙu da suke sakin zantuttuka akan Allah da Annabi Muhammad, wallahi lokaci zai yi in an ce su wallahi ba za su yi ba. Mun ba da rayuwar mu fansa ga Annabi Muhammad. Duk wanda ya zama ahlus sunna to ya ba Annabi rayuwarsa fansa. Kuma ga shi nan tafiya tana kyau, da yawan al'umma suna barin ɗariƙu suna bin suna mazala. Ba za mu daina kira zuwa sunna ba. Wayanda kuma sai mana bishara ta mutuwa sun makara. Wane ne mai kashewa? Allah. Wane ne mai rayawa? Allah. Haka tsaya a kan tafarki na Annabi Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Akwai sako mai mahimmanci da za a faɗa yanzu, amma sai an yi mutu da Allah, saboda ga nan alamar hadiri, muna so mu yi sallah, muna kasa da wannan sako, mu yi sallah mu tafi. Allah ya haƙuri. Malam Mustapha, bismillah.
نعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Babu shakka muna godiya ga manya-manyan malumanmu Suka gabatar da muhadara a wannan wuri mai albarka, suka gaya mana rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'unsa, halayensa. Allah ya ba mu iko amfani da abin da suka gaya mana. Mutum da ba malamai ba ne, amma dai zan kirawo jakadan alkai. Mu a gidan ɗan gaske, idan muka ce jakadan alkai, Malam Anas, wa ake nufi? Malam Umar jakadan alkai. Jama'a, mu ce alhamdulillah, saboda yadda aka gaya mana wasu daga cikin ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Alhaji Abubakar Sadiq ɗan gaske ya saba, yana da, ko in ce ya shirya wata tafiya gagaruma ta masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu je mu ziyarci shugaba sallallahu alaihi wasallam ko biya aikin umara. A cikin wannan wuri da muke zaune akwai wasu daga cikin malamai da suka rabauta da wannan tafiya, wanda za su jagoranci wannan tafiya tare da sauran malaman da muke tare da su, wanda za a tafi wannan ziyara ta shugaba sallallahu alaihi wasallam da aikin umara. A ciki akwai Dr. Malam Rabi'u Umar Rijiyar Lemo. Na biyu akwai Dr. Abdulkadir Sala Kazaure. Na uku akwai Malam Uwaisu Zaria. Akwai Malam Uwaisu Zaria. Akwai Dr. Abdulkadir Isawa, shi ma madugu ne, uban tafiya, babanmu ne, jagora ne, yayanmu ne, kuma na sanata ne mai jiran gado insha Allah. Akwai Malam Sheikh Shehu Mansur Dala. Malam, muna taya juna murna. Akwai malami da ya gama jawabi babu daɗewa, matashin malami, ɗan gwagwarmaya, zakin sunna, Malam Anas. Malam Anas. Akwai Malam Shek Usman Tahir, Malam Usman Tahir Mai Dubun Isa. Akwai malam da ya riga shi daman ya dafe kujerarsa, ya dafe wannan ziyara mai albarka tun da wuri, Malam Aliyu Kurna. Malaminmu ne a tun da daɗewa. Malam, wannan tafiya Allah ya sa mu je lafiya mu dawo lafiya. Kuma tafiya ce da aka shirya ayari wanda za ku jagoranci wannan tafiya tare da sauran manya-manyan malamai da aka fara wannan tafiya mai albarka, aka saba wannan tafiya da su. Allah ya kai mu lafiya ya dawo da mu lafiya. Mun tabbata wannan tafiya za tana da alfanu ƙwarai da gaske, saboda malamai da suka gabata sun gaya mana cewa almaru ma'a man ahabba. To mu ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma, duk wani abu da yake da alaka da Annabi, garin da Annabi ya zauna, ƙasar da Annabi ya taka, da duk wani abu da Annabi ya ma'amala da shi, to muna son wannan abu. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda kowa wajen nan lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Wannan sako ne a madadin Alhaji Abubakar Ɗan Gaske, shugaban kamfanin Ɗankata Investment da kuma Range Enterprises. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah kuma ya sa albarka cikin wannan zama da aka yi, wannan ziyara da za a yi, Allah kuma ya sa a dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta.